Duk mutumin da aka rushe wa gida ko aka rushe wa guri, ya kamata ya ɗau nauyin kuɗin motar da aka kawo ta rusa, ya ɗau nauyin kuɗin ma'aikatan da suka rusa, sannan a yi masa tara. Idan bai, sannan an mai tara, a kuma hukunta shi saboda ya zo ya yi gini a inda bai kamata ba. Sunana Nura Bakonkwashe, mataimakin sakataren ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum ta jihar Kano.
To, mai girma Bakonkwashe, a daidai wannan lokacin ana gudanar da ruguzau. Shin ko menene ra'ayinka?
To, alhamdulillah, ya zama wajibi mu gode wa Allah. Ya zama wajibi mu gode wa Allah duba da yadda muka samu gwamnati muka karɓe ta daga hannun makiya azzaluman jihar Kano masu ƙoƙarin su karya tattalin arzikin jihar Kano da al'ummar jihar Kano da ilimin jihar Kano, wanda Allah ya taimake mu yau mai girma zaɓaɓɓen gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf shine gwamnan jihar Kano halattacce tabbatacce, wanda al'ummar jihar Kano suka zaɓe shi da miliyoyin ƙuri'u. Wannan ya zama wajibi mu gode wa Allah. Sannan mai girma gwamna ya fara naɗe-naɗe na mukamai daban-daban, wanda da ganin mukaman da mai girma gwamna ya fara naɗawa, kai ka san cewa wannan gwamnati ce ta masu hankali, gwamnati ce ta masu ilimi, gwamnati ce wadda ta san inda ta dosa. Wannan mukamai da aka naɗa, an ka duba a cikin kashi 10, kashi 9 dukkaninsu matasa ne. Kuma al'ummar jihar Kano dama sun zuba ido su ga irin waɗanda za a zuba, kuma an zuba mutane masu mutunci, masu kima. Sannan mai girma gwamna ya fara aikace-aikace, musamman haskaka birnin jihar Kano da ƙwato asibiti da kuma ruguje guraren da mutanen nan suka zalunci al'ummar jihar Kano. Musamman idan ka kalli asibitin Hasiya Bayero, wanda aka sayarwa da wani mutum, wanda wannan mutumi baya tsoron Allah. An sayar mai da wannan asibiti a kuɗi naira miliyan 6, wanda abin haushi, abin mamaki, naira miliyan 1 aka ce ya sa a cikin asusun gwamnati, ragowar kaga bai sa su ba. Kuma wannan asibiti asibiti ne wanda dubun dubatar al'ummar jihar Kano suke amfana da shi, wanda shi wannan asibiti waɗanda ma ba 'yan jihar Kano ba ma suna amfana da shi. Amma aka zo aka yi abandon ɗin wannan asibitin, aka kori marasa lafiya, aka kori 'yan jinya, aka kori ma'aikata, aka kori masu gadi, aka kori kowa a cikin asibitin, aka ja aka rufe, aka siyawa da wani maki Allah, maki jihar Kano, domin ya mayar da wannan asibitin gida. Sannan idan ka duba, an ka zo asibitin Nasarawa, shi ma idan ka duba akwai injina masu bawa marasa lafiya haske da kuma waɗanda ake aiki da su domin tiyata da sauran aikace-aikace na likitoci. Akwai wani bawan Allah yake gaya min cewa ranar da gwamnatin Ganduje za ta sace injinan asibitin Nasarawa, mahaifinsa za a yi wa aiki. Sakamakon sace wannan injina har yau ba a yi mai aiki ba. Wannan ya zama wajibi mu gode wa Allah, mu kuma ƙara gaya mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, waɗannan injina idan an karɓo su a hukunta waɗannan mutane tun daga kan na farko har zuwa na ƙarshe. Sannan a cikin wannan asibiti dai akwai guri da aka event center da guri na shaƙatawa, wanda ana maganar cewa 'yar gwamna aka siyarwa a cikin kuɗi mai sauƙi. Wannan muna kira ga mai girma gwamna, domin mu dama mun zaɓi mai girma gwamna domin a zo a rusa waɗannan mutane, a rushe gine-ginen da aka yi a jihar Kano. Muna fata mai girma gwamna za a rusa waɗannan gine-gine, za kuma a ci gaba da yin rusau, domin jihar Kano zafi yayi yawa, mutane suna jin zafi domin Ganduje ya matse ko ina. Idan ka duba a jihar Kano akwai gurare inda ake shaƙatawa, mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamna, ya sai da waɗannan gurare. Idan ka duba jihar Kano ta koma duhun dukununu. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da zuwansa ya haskaka birnin jihar Kano. Har wani a cikin jami'in gwamnati yake cewa wai gwamnatin jam'iyyar APC ce ta samar da wannan haske domin idan su ya rufe. Ya zama wajibi waɗannan mutane a hukunta su. Sannan muna gaya mai girma gwamna, duk mutumin da aka rushe wa gida ko aka rushe wa guri, ya kamata ya ɗau nauyin kuɗin motar da aka kawo ta rusa, ya ɗau nauyin kuɗin ma'aikatan da suka rusa, sannan a yi masa tara. Idan bai, sannan an mai tara, a kuma hukunta shi saboda ya zo ya yi gini a inda bai kamata ba. Domin yanzu
Mai girma Bakonkwashe, baka ganin asara yi kuma har za a zo a sa mai wata doka?
Ba magana asara, ai zalunta muski. Domin ka duba fa, akwai guri da aka sayar wa ɗan gidan Ganduje naira miliyan 9 da kaɗan, darajar gurin naira miliyan 500 da wani abu.
Ya kamata wannan yaro a hukunta shi, a hukunta duk wanda yake da hannu a ciki. Yanzu ka je ka duba wannan hotel ɗin na gwamnatin jihar Kano wanda Ganduje ya siyar da shi, har aka gina irin guraren nan na marasa tarbiyya. Waɗannan hotel ne mallakin jihar Kano, Daula Hotel, amma ka je ka ga irin hotel ɗin da suka gina a gurin ɗan ƙanƙani, sannan ka je ka ga irin filayen da suka yanka wa kansu waɗanda za su zauna da iyalinsu, suka cutar da jihar Kano. Muna kira ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da a ci gaba da rushe-rushe a jihar Kano, sannan a hukunta duk mutumin da aka kama ya yi gini ba bisa ka'ida ba. Na gode jama'a, salamu alaikum.